Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wannan bidiyon namu. Ana zargin wasu 'yan ta'adda da suka buwayi jama'a a jihar Zamfara da Maiduguri. Sai dai gwamnatin Najeriya tana iya bakin ƙoƙarinta ta ga ta kawo ƙarshen 'yan ta'addan, sai dai abin ya ci tura. Sakamakon ana samun munafurce-munafurce, akwai jami'an tsaro da suke ba su bindigogi har asirin wasu yana tonuwa a ciki. A kwanakin baya an kama wani soja a jihar Kano yana biya 'yan bindiga daɗi bindiga don su je su kashe al'umma su kamar kuɗi. Sannan an kama 'yan sanda da suke baiwa 'yan bindiga daɗi gudunmawa a game da yadda tsaro yake tafiya a jihar Zamfara. 'Yan Boko Haram suna kai kansu hukuma domin tuba ga yafiya da cewar sun daina ta'adda. Sannan wa'annan tsofin 'yan Boko Haram ne da aka kama su tun shekarar ta wuce. 'Ya'yansu sun taso suna cewa sai an ba su fansa. An yi kidnapping a jihar Jigawa, local government ɗin Taura, an saci wani ɗan sarki mai suna Hakimi. Ɗan canji ne, mai kuɗi ne. Ranar Litinin ta wuce aka kidnapping ɗinsa, sai dai ba a san inda yake ba, kuma sun ce an ba su miliyan 150. Manya-manyan malaman Najeriya wasu suna ƙorafi akan kuɗin fansan da ake biyo 'yan Boko Haram da 'yan ta'adda. Sakamakon wannan kuɗin fansa shi ne yake sa wasu su ga su ma za su je su shiga ƙungiyar ta'addanci don su samu kuɗaɗe. Profesa Ibrahim Makari ya hana ba da kuɗin fansa a jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Idan har za a bi shawararsa, za a daina biyo 'yan Boko Haram da 'yan ta'adda gudunmawa na cewar an ƙara masa ƙarfi. Sai dai kash, wasu malaman kuma sun mar ƙorafi akan cewar kwara a kai kuɗin a karɓo wanda aka kama. Sai dai kuma hakan ya ce ana ta cece kuce akan abin da Ibrahim Profesa Makari ya faɗa kan cewar kar a kai kuɗin.